Hangen Dala ba shiga birni ba.
Me APC take da shi da zai burge Sardaunan Kano? Me Sardauna imanta a APC?
Muna ga mutane, wallahi Kwankwaso mutuncinsa ya fi ƙarfin taɓawa ko muna APC.
Idan ka shigo jam'iyyar APC, ka tafi ƙaramar hukumar Gwale, ƙaramar hukumar ka.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zama tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Tun a ƙarshen makon jiya dai aka jiyo yadda wani shugabancin jam'iyyar NNPP a matakin ƙasa na cewa a wannan karo ba za ta bayar da tikitin takarar shugaban ƙasa ga jagoranta Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba, sakamakon tun a baya jam'iyyar ta dakatar da shi a matakin ƙasa. Cikin sanarwar da sakataren jam'iyyar na wannan tsagi Mr. Ogini Olaposi ya fitar a wannan Lahadi, ya ce cikin abin da ya sanya ba za su iya mika tikitin takarar shugaban ƙasa ga Kwankwaso ba, akwai zargin wasu 'yan Kwankwasiya na danganta kansu ga jam'iyyar APC, wanda Olaposi ke cewa hakan ya saba da kundin tafikar da jam'iyyar. To amma ba jimawa da wata sanarwa sai ga wata sabuwa da jam'iyyar ta sake fitarwa mai ɗauke da sa hannun shugabanta Dr. Abo Mejo, inda take bayyana cewa jam'iyyar na goyon bayan duk wani matakin siyasa da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf zai ɗauka dangane da yunkurin sauyin sheka zuwa jam'iyyar APC. Dr. Abo Mejo ya ce kasancewar Injiniya Abba Kabiru Yusuf shine gwamna ɗaya tilo kuma jagoran NNPP, yana buƙatar cikakken goyon bayan jam'iyyar domin ya samu nasara a jagorancin Kano. A don haka yana da haƙƙi na gudanar da dukkanin abin da ya yi daidai da buƙatar al'ummarsa ba tare da biye wa masu yi masa katsalandan ba. Kamfanin dillancin labarai na ƙasa nan ya rawaito cewa jam'iyyar ta NNPP na ƙara faɗin ba za ta zuba idanu ana yi wa gwamnan ta katsalandan a harkokin mulkinsa ba. Ko da dai jam'iyyar na cewa ba za ta so gwamnan Kano ya fice daga cikinta ba, domin kuwa shine wanda NNPP ke saka ran zai kai ta ga tudun mun tsira, tunda dai shi kaɗai ne gwamna ɗaya tilo a Najeriya. Wancan batu dai ya sanya sakataren ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum Abba Gida Gida Honorable Ali Gyara Hausawa na cewa suna da abun faɗa kan wannan dambarwa.
Jam'iyyar da ta ce ba ta ba wai Kwankwaso takara ba. Ta kun ga abin da muke faɗa muku mutane. Abba yana da gaskiya tun da har ya ce zai bar NNPP ya tafi APC. Saboda abin da yake faruwa, ita fa APC da kake gani, duk wani targeting fa da za ta kawo cikar a jam'iyyun adawa fa ta shirya, shi yasa ba zai tafi APC. Kuma abin da nake so in ga mutane shine wanda suke ta surutu wai dan me Abba zai tafi APC, dan me za ka kaza, ai ba ku san abin da yake a ƙasa ba. Ku ana gwara kanku, wa'annan manyan suna gwara kanku su gane mai su gane masoyansu, su gane mukin su. Kai ni ba baran ga maka, wallahi Abba ba APC zai shiga ba da suke zaginta misali. Wallahi ko jam'iyyar balantana wannan APC ma ta Asiwaju Bola Ahmed Adekunle musulmi namu.
Mutum kuna daga cikin masu aibata ta.
Kaga mutum nake yi, Abba nake yi, Abba nake tare da shi, Abba nake burin isa ke zama gwamnan jihar Kano 2027. Don haka babu ruwana da kowace jam'iyya zai shiga, Abba na zan zaba. Shin da suke tsana PDP, ba a tsana PDP 2011 ba, lokacin da Buhari aka yi mu ruwan ƙuri'a a Kano, amma aka ce Goodluck Ebele Jonathan ne ci, mutane ana zata ma ba za a zaɓi Kwankwaso ba ranar zaɓen gwamna, amma mutane suka yi wa PDP rubdugun ƙuri'u, Kwankwaso ya ci gwamna. To yanzu ma tarihi ne zai ƙara maimaita kansa.
Amma fa kada ku janyo abin da shi Kwankwason zai zo ya kifar da ita gwamnatin ta.
Yanzu shi Kwankwaso ma ku jira, mutane su jira a rubuta aje. Na ce ko Abba ya tafi APC sai Kwankwaso ya biyo bayansa.
Saboda
Ni na gaya maka wani abu ne a ƙasa kuma ku jira a gani a rubuta. Ni Ali Gyara Hausa na faɗa, ko Abba ya tafi APC sai Kwankwaso ya biyo bayansa.
She ka zama mai magana da yawun shi Abba.
La ilaha illallah Muhammad, ni ne fa kace sakataren NNPP Kwankwasiya Media Forum Abba Gida Gida. Saboda ka jira mana ka gani.
Kada fa ya nannaɗe kafar wandon.
Wane ne zan nannaɗe kafar?
Shi ko jagora.
Kaga in ma ya nannaɗe kafar wando, to wanda zai kifar mukiyan Abba zai kifar, mukiya Kwankwasiya Abba Gida Gida, ba Abba zai kifar ba. Mutane kai Abba bai masa bara'a ba.
Abban da ya mabbara.
Ko yanzu ma Abba abin da yake faɗi, wallahi duk mutumin da ya taɓa Kwankwaso wai da sunansa, to babu shi, babu shi. Kuma muna ga mutane wallahi Kwankwaso mutuncinsa ya fi ƙarfin taɓawa ko muna
Honorable Ali Gyara Hausawa kenan, sakataren ƙungiyar NPP Kwankwasiya Media Forum Abba Gida Gida. Sai dai kuma duk da wannan batu ana ganin har yanzu akwai jan kafa dangane da shigowar gwamnan zuwa jam'iyyar APC, wanda a baya an ayyana wannan Litinin 12 ga wata a matsayin ranar da za a karɓe shi a mazaɓarsa da ke Diso, amma dai wani tudu wani gangare har ya zuwa yanzu shiru kake ji, wai malam ya ci shirwa. Ko da dai cikin wata ganawa an jiyo shugaban jam'iyyar ta APC Honorable Abdullahi Abbas na cewa har yanzu ba a kammala shiri ba daga ɓangarorin biyu, amma da zarar komai ya daidaita gwamnan Kano zai koma jam'iyyar APC.
Kimtsawa ba gama ba, yana kikkimtsawa ne da mutanen sa, yana gama tattaɓe taɓe taɓen su, kuma muna taɓa taɓa. Insha Allah very soon za ku ji mu, sai this week za ku ji mu.
To wannan ba zai zama kamar ta leƙo ta koma muku batun da daga lokacin da aka sa rai ana ta sa rana ana ɗagewa?
Mai ka ta leƙo ta koma kuma cikin wannan abu. Mutum ne yin abu ce zai yi kuma ya ba zancen ta leƙo ta koma ko.
Wai ayi ganin
Kafin ya faɗa sai da gama lissafi. Sai dai gama lissafin sa kafin ya ce zai koma ko. Mu kuma jam'iyya ce a shirye muke, mu ba zancen komawa, ya zo ƙofar ma buɗe take. Ko gwamna ko talaka ko ba gwamna ba, kowa ya shigo jam'iyyar APC a buɗe. Kuma kwanan za mu fara e-registration ɗinmu na rijistar jam'iyya. Muna sa ran shi ma gwamna a ciki za a yi masa shi ma rijista.
To wai shigowar gwamna ɗin nan har yanzu shi kaɗai ne, babu batu na shigowar gaba ɗaya Kwankwasiya da madugunta?
A ko kuka buƙata mana, ba ma dugun ba ma dan raka shi ma wanda suke almajiran Kwankwasiya ma muna son sa, ba ma dugun ba ma.
To idan ba dugu ya shigo, ya tafiya za ta kasance? Misali a ce yau an waye gari shi ma ya amsa wannan kira da ake ta yi akan ya shigo jam'iyyar APC, ya wace irin tafiya kuke tunanin za a yi?
Irin tafiyar da ake ta za a yi, me zai canja? Ba abin da ya canja, tafiyar da ake ai jam'iyya ce wannan, ba ƙungiya ba.
Wai ga misali gida-gida da ake gani a yanzu a APC ma kafin shigowar misali shi Abban.
Mutane sun haɗu sun yawa, dole a samu saɓanin ra'ayi da tunani da abubuwa. Wannan ba matsala ba ce ai. Siyasar kenan ai, a samu saɓani kuma a zuwa zauna a gyara, shine gwaninta, shine burgewar ai.
Honorable Abdullahi Abbas kenan, shugaban jam'iyyar APC Kano. To amma cikin wasu kalamai masu kama da zama kan katanga ko ma dai neman zama a teburin sulhu, an jiyo Ibrahim Abbas Flyover na cewa ya kamata a yi karatun ta nutsu.
Wasu wanda ba su da amfani masu amfana kansu wanda suke son su kada bashin tsakanin jagoran arewacin Najeriya gaba ɗaya, madogaranmu, abin alfaharinmu, tare da Balaraba gwamna mai adalci, wanda suke haɗa wannan fitinar, Allah kai mana maganin su. Wannan ba zai haifi ɗa mai ido ba, domin me ci ba abu ne mai kyau ba, domin gwamna yana abin da ya kamata. Madugu shi yana al'amuransa domin kishin al'ummar Najeriya. Mun ringa samu muna ci muna sha. Haka Excellency Abba Kabir Dan Yusufa yake da wannan zuciya ta gwagwarmaya da kishi. A ra'ayina kata ta zauna lafiya a haɗa kai tare da jagoran jagorori, tare da zababben gwamnan jihar Kano. Masu ƙananan maganganu, ko ka ce kana can saɗin ko kana nan saɗin da 'yan ba ruwa na, to sai da haka dama dama ma 'yan ba ruwan na. Amma wanda suke so su yi mana farraƙu ko su yi mana action a cikin Kwankwasiya, Allah ga haga su nan, saboda wannan rashin imani ne. Domin me amfana mu da bamu ci komai ba, bamu amfana ba, kuka kakalo da ziga da munafurcin siyasa? Saboda idan an yi haka, kaga ku za ku ci gaba da tattare al'amura. To sai da haka gwamna babban mutum ne, karimi ne, kuma ɗa ne ga Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma na gode Allah da kunne na naji ya ce shi ba zai budurci ba, to shi mafita ke nema. Madugu kuma yana duba al'amura na ƙasa da yadda za mu zauna lafiya, domin me mu samu ci gaba mai ɗorewa a Najeriya. Inna ake wannan rashin tsaro a yi maganinsa, yara su yi karatu, sannan a samu sana'o'i. To shine ƙudurin madugun ɗariƙa Kwankwasiya, kuma in Allah da Allah zai cika buri. Sannan kuma tsakaninsu da gwamna ba wani.
Ibrahim Abbas Flyover kenan, dan jam'iyyar NNPP. Kuma tuni wasu 'yan jam'iyyar APC ke ci gaba da shimfiɗa tabarmar maraba har ma da kawo musu kokon bara, musamman ma da sakataren ƙungiyar jiya ta fiyo a karamar hukumar Kumbotso, Honorable Abdullahi Dan Dafan Shekara, ke wancan roƙo.
Idan ka shigo jam'iyyar APC, ka tafi karamar hukumar Gwale, karamar hukumar ka akwai masoyin al'ummar karamar hukumar Gwale, dan kishin karamar hukumar Gwale, Honorable Kamal Sarki. Wannan bawan Allah mutumin Allah ne, mai mata ne, mai matasa ne, dan gwagwarmaya ne ja'yan. Kuma in mai girma Abba Kabir Yusuf ya shigo karamar hukumar Gwale, ya kama hannunsa ya sa shi a cikin aljihunsa, ya riƙe shi gam, domin zai taimake shi. Kuma dan takararmu ne na masa tarayya a karamar hukumar Gwale da izinin Allah, domin ɗan boko ne, mai kishin karamar hukumar Gwale ne, mai taimakon matasa ne, mai faɗa da cikawa ne, ba mai yaudarin ɗan siyasa bane.
Amma ba a ce kamar a watakila Gwalen akwai watakila waɗanda suka ɗan sha gabansa ba, misali a siyasar karamar hukumar?
Ja'en, in dai magana ake ta matasa, to Abba ɗan karamar hukumar Gwale ne. Ya haɗa kai da Kamalu Sarki a taimaki mata, a taimaki matasa, mai alkawari da cikawa ne. Ja'en, in dai mai girma gwamna yana so a tare mu Gwale, a taimake shi a karamar hukumar Gwale, to ya riƙe Kamalu Sarki. Kamalu Sarki jabbal kalam.
Ina shi watakila abin da ya yi wa al'umma ga misali da har kuke so wala Allah ku zo ya zo ku sanya shi a
Ja'en, a satin nan fa sai da ya tara mutane ya tallafa musu, kuma bai da aiki sai empowerment, bai da aiki sai jika makogoron yan jam'iyya. Yau mai girma gwamna Abba Kabiru Yusuf ya shigo jam'iyya, kai a madadin ƙungiyar Kamalu Sarki mu ne ma maraba, mu ne maka lale, mu ne maka marhabu, mu ne ma jabama. Ai ka San gwamna mai amana ne, kuma jam'iyyar APC mafita ce ga mai girma gwamna Abba Kabiru Yusuf.
Wai ku jira ku ga shigowar ta sama.
Ai magana ɗaya, Abba Kabiru Yusuf ike balaraban gwamna mai aiki, Abba gida gida, Abba a ƙaramar hukumar Gwale ga Kamala Sarki nan amana.
Honorable Abdullahi Dan Lafan Shekara kenan, sakataren ƙungiyar jiya ta fiyo a ƙaramar hukumar Kumbotso. Nan gaba kaɗan za mu ji martanin gidan Malam Ibrahim Shekarau kan batun jam'iyyar APC, amma kafin nan bari mu waiwayi dambarwar da ke faruwa a tsakar gidan jam'iyyar, musamman ma tsakanin wasu gidajen imanin siyasa, farawa da Sani Lawan Jingau da ke nasa martani.
Da a ce mai shinku kana da lissafi irin na siyasa, bayan da za a yi a ce ka zo ka ga DSP Sanata Barau magana, sai dai ba zan mamaki ba, domin ka zama cikin ƙungiyar ciki goge baki, ka zama cikin ƙungiyar ciki mai manta kyautar jiya. Wai me yasa da duk irin alfarma da ɗaukaka da hidima da aka yi muku jiya, yau idan kun samu wani ɗan tumuni wanda bai kore kishirwa, bai kore yunwa, za ku zo ku manta da abin da aka yi muku? To ban yi mamaki ba, ƙungiyar ku ta yan uku ta buge kai da su makale. Wannan abin da kuke ba abin mamaki bane. Da kun yi amfani da lissafin ku da tunani irin na siyasa, za ku ga cewa a tsarin nan da kuka ɗauko, da kun ɗauko yanda aka ɗauki Malam Salu Sagir Takai, wanda da shi aka san ku, da shi kuka yi wuƙar ƙugu, da shi al'umma suka san ku, da yanda DSP Santa Barau Maliya ya ɗauki dama ya zama sanadi aka wa Malam Salu Sagir Takai, da koma za ku wurin Takai ku taya shi aiki inda ƙaunarsa kuke saboda Allah. Amma wannan hidima da DSP Santa Barau Maliya ya yi masa, ba za ku koma wurinsa ku yi aiki ba. Kun fi yadda ku zamanto cewa ciki ki goge baki, ku yan uku, ku yan dala masu ƙungiyar. Ina gaya muku, ina ƙara gaya muku, wa bi rabbil ka'abati, duk mutumin da ya zo ya taɓa DSP Santa Barau Maliya, wallahi sai mun kasa kasa a siyasa. Mun faɗa mun ƙara, a faɗin jihar Kano ba wanda ya hidima, ba wanda ya moranta al'umma, ba wanda al'umma suke ji da shi, suke amfani da shi kamar DSP Santa Barau Maliya.
Da kalaman na Sani Lawan Jingau za mu je ga wata ziyarar jaddada mu baya da goyon baya da shugaban jam'iyyar APC na karamar hukumar Tarauni suka kai ga tsohon kwamishinan komai da ruwanka Honorable Kabiru Muhammad Tarauni bisa mukamin coordinator Tarauni Renewed Hope Agenda Tinubu 2027. Har ma yayin ziyarar aka je shugabar matan APC Tarauni Hajiya Zara'u Bala na wasu jawabai.
APC alheri. To Allah ya ba mu nasara da sa'a. To mai girma tsohon kwamishina, tsohon dan majalisa, abubuwa dai da yawa da yawa duk a kanka. Masu girma shugabannin jam'iyya, na kowa fatan alheri da barka da zuwa wannan wuri. To ni zan yi godiya ga Ubangiji mahalicinmu da ya ba da wannan mukami ga bawan Allah nan, mutum dama mai nagarta nagari. Alhamdulillahi, an sa ƙwarya a gurbinta. A madadin mata na ƙaramar hukumar Tarauni, ina musu na a bakin kowa na ci masa albasa, kowa dai dama yana munna gaskiya. To Allah ya sa alheri, Allah ya taya ka, Allah ya bada nasara, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya, Allah ya kara ban da ya fi wannan alheri.
Kammala jawabin Hajiya Zara'u Bala ke da wuya sai aka jiyo tsohon kwamishinan komai da ruwanka Honorable Kabiru Muhammad Tarauni na nasa jawabi.
Shugabannin jam'iyya su ne rankatakaf na ƙaramin Tarauni suka kawo mana ziyara a ƙarƙashin jagorancin Honorable Alhaji Mai Kuɗi Ali Damo Sakin Hakuri. An buga da kai an barka. Mahasada sai dai su kuka in sun ganka. Wannan shugabanni da suka kawo mana ziyara da kuma woman leader da sakatare da dukkan esco sun zo wannan, muna muku godiya, muna muku godiya, Allah saka alkhairi. Sannan wannan kujera da kuka taya murna, muna yawa Allah subhanahu wataala godiya da ba mu ita, domin Allah shi ke bada mulki ga wanda ya so, shi ke ƙwace ga wanda ya so. To Allah ya bamu, ya azurta mu da wannan kujera ta Renewed Hope Agenda 2027 ta Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar mu na Najeriya. To hakika wannan kujera tana da muhimmanci a siyasance. Ba zan gushe ba sai na yi godiya ga shugabanmu, jagoranmu, babanmu, alƙiblanmu, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam OFR, Allah saka masa alkhairi. Godiya ta musamman ga shugaban jam'iyya Prince Abdullahi Abbas, dan sarki jikan sarki. Godiya ta musamman ga jagora na His Excellency Malam Salu Sagiru Takai, salihi nagari, mutumin arziki, malami bafadan Allah. Godiya ta musamman ga Deputy Senate President, watan Distinguished Barau I Jibrin Maliya. Maliya ikon Allah, kuma muna wa Maliya fatan Allah Ubangiji Allah ya bashi gwamnan jihar Kano da ya dasa, Allah ya ida masa burinsa. Godiya ta musamman ga shugabanmu, jagoranmu, babanmu Talla Muhammad Mai Unguwa. Godiya ta musamman ga shugaban jam'iyya Damo Sarkin Haƙuri, an buga da kai an barka, Alhaji Mai Kuɗi Ali. Godiya ta musamman ga kwamishina kuma tsohon ɗan majalisa, watan Comrade Hafizu Ibrahim Kawu OON MNI. Godiya ta musamman ga amini na, abokin tafiya, jarumi na a cikin jarumai, kuma ƙanina kuma ɗan uwana, watan matashi na matasa, Honorable Abubakar Zakar Muhammad PA.
Honorable Kabir Muhammad Tarauni kenan, tsohon kwamishina a jihar Kano. Har jam'iyyar ta APC, Dattijo Sani Garka Dan Batta ya shigo da yabo ga Sanata Barau Jibrin kamar kullum.
Abin da yake tafi da ni a matsayina na sarkin yaƙin jam'iyyar APC Santoriya ta Arewa, yaban gwani ya zama dole, dole in yaba wa Honorable Barau Jibrin Maliya ba jira sai iba, sarkin kuduri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya. Dan Jibrin mai zaka kuduri, dan Jibrin ka cika gwarzo, komai muke so ka yi. Kowace lokal gamman ka sa wutar lantarki, kowace lokal gamman ka sa ruwan famfo, kowace lokal gamman ka yi tiyata irin na Abuja, kowace lokal gamman kai mana university, ka ajiye homa ta ɗaukar malaman makaranta. Kaɗan ne daga wannan ayyukan da kai mana, sai kaɗan daga amfame. Kowace lokal gamman ka ba mu motoci, ka ba mu babura, ka ba mu kekunan ɗinki, ka ba mu injin ban ruwa, ka ba mu injin markaɗe, ka ba mu takin zamani, ka ba mu jari kyauta, ka ba mu shanun aiki kyauta. Sai dai ina janwo ƴan uwana masu magana a rediyo, baki fa shi yanke yanka wuya, kada mutum ya aikin da zai shiga jahannama, domin dukkanmu asalinmu ɗaya, don haka ai hatara.
Dattijo Sani Garka Dan Batta kenan, dan jam'iyyar APC. APC da Hajiya Maryam Jari ke wani fatan kaiwa ga nasara ga kogunan ƙasar Hausa Honorable Da'o Aliyu Abubakar a batun buƙatar takarar majalisar jiha a ƙaramar hukumar Birni.
Na zo ne in ƙara godiya da jinjina akan kogunan ƙasar Hausa, akan wannan abubuwa da yake yi na alkhairi. Kogunan ƙasar Hausa, ba abin da za mu ce da kai sai dai mu ce Allah ya saka maka da alheri. Allah ya idda nufi. Abin da kake nema Ubangiji Allah ya baka dan albarka Annabi da Alƙur'ani. Wannan abubuwa da kake na alkhairi, ga sololi da ake sakawa, ga bohol bohol, ga taimakon nakasassu, ga taimakon marasa ƙarfi, har masu ƙarfin ma taimaka musu kake yi. Kogunan ƙasar Hausa, Ubangiji Allah ya saka maka da alheri. Allah ya kai likafa gaba. Kuma ina son ka riƙe Tasi'u Dan Hajiya, ka riƙe shi da kyau, kogunan ƙasar Hausa, saboda Tasi'u Dan Hajiya masoyinka ne. Duk inda ya ga wanda kai yake ƙaunar ka, wallahi Tasi'u Dan Hajiya sai inda ƙarfin sa ya ƙare. Saboda haka ka riƙe Tasi'u Dan Hajiya, ka riƙe shi riko na gaskiya na amana. Kogunan ƙasar Hausa, Allah ya saka maka da alheri. Ubangiji Allah ya sa kai ne dan majalisar jiha a ƙaramar hukumar Birni Kano Municipal.
Hajiya Maryam Jari kenan daga APC ƙaramar hukumar Birni. A ƙaramar hukumar Kura kuwa, matashi Alamin Sani Dan Hassan ne ke cewa duk da akwai bambancin jam'iyya, amma ya zama wajibi su yi yabo ga mai neman takarar majalisar tarayya a ƙananan hukumomin Kura, Madobi da Garin Malam a jam'iyyar APC.
Na yaba wa Honorable Muhammad Salisu Jarma, wato Sardaunan Kura, bisa kaɓakin alkhairin da iwa al'ummar mazaɓar Ɗan Hassan a satin da ya gabata. Wannan bawan Allah ɗan jam'iyyar APC ne wanda yake mata takara a majalisar tarayya na Kura Madobi Garin Malam, amma bawan Allah nan ya shigo mazaɓar Ɗan Hassan ya taimaki 'yan jam'iyyar APC da waɗanda ma ba jam'iyyar APC suke yi ba. Wasu an ba su 10,000 10,000, wasu an ba su 20,000 20,000, wasu an ba su 100,000 100, wasu an ba su 50,000 50,000, wasu ma har 200,000 domin su je su ja jari su dogara da kansu. Wannan abin da kai Salisu Sarki, wato Sardaunan Kura, abin da kai kayi daidai, kuma da yardar Allah Allah zai cika maka burinka na alkhairi, domin abin da kai a mazaɓar Ɗan Hassan babu abin da 'yan mazaɓar Ɗan Hassan za su ce ma sai dai su ce Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma ina kira ga ɗan majalisar tarayyar mu na Kura Madobi Garin Malam, Honorable Yusuf Umar Dattu Kura, dan Allah dan Annabi ka fito ka taimaki al'umma. Idan fa baka fito ka taimaki al'umma ba, wannan kujerar kana ji kana gani za a kawo wanda zai taimaki al'umma domin ya cika masa alƙawura da zai ɗaukan musu. Domin wannan Sardaunan Kuran da kake gani nake magana a kansa, mazaɓar Ɗan Hassan a yanzu a tafin hannunsa take, domin ina taimakon al'umma kuma ba za a taɓa gaya masa buƙata ka ga bai yi ba. Saboda haka mai girma ɗan majalisar tarayya, mu masoyanka ne, ya kamata a ce ka fito ka taimaki al'umma tun kafin lokaci ya ƙure maka kaima. Ina so in kira ga Ustaz Mai Gaskiya Kumurya, ka kawo mana goron gayyata mu ahalin Baba Mai Gona Ofa akan cewar Baba baya yin aiki a karamar hukumar Bunkure, kana ta kalubalanta sa. To ina so ka sani mu mun san waye kai, mun san irin rigimar da kuka yi da Rabi'u Bala, kuma mu ƴaƴan Baba Mai Gona Ofa mun karɓi wannan zamu yi ta tsakaninmu da kai. Ina so in ƙara mika saƙon godiya ta musamman ga Alhaji Sanin Baba Kumurya, abin da kake na kare mutuncin Baba Mai Gona Ofa, da yardar Ubangiji sai Allah ya ƙara maka kusanci tsakaninka.
Alamin Sani Dan Hassan kenan daga jam'iyyar APC, jam'iyyar da Abdulhamid Dan Malam Sheka ke godiya bisa yadda ƙungiyarsu ta kai mu baya'a ga sabon shugaban riko na jam'iyyar NNPP.
A madadin ƙungiyar mu ta Abba K Yusuf Go Again 2027, ƙungiya ta 'yan gwagwarmaya, muna mai godiya ga uban wannan ƙungiya tamu, Honorable Mu'azu Mojo, chairman ɗin Gwale, domin yadda ya tiritiri ya karɓe mu hannu biyu domin zuwa kai mu baya a ga shugaban jam'iyya na riko, Honorable Zubairu Abiya, shugaban jam'iyya mai imani. Wannan tsari mun ji daɗi yadda muka ga 'yan gwagwarmaya na portfolio local government Kano State gabaki ɗaya ta haɗu domin da mu baya su da kuma komawa kowa local government ɗinsa da mazaɓu na jihar Kano gabaki ɗaya, mazaɓu 400 da wani abu, da kuma akwatuna na jihar Kano, domin ci gaba da tsare-tsare domin yadda za a yi a tallata mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf yadda yake aiki a jihar Kano gabaki ɗaya da portfolio local government gabaki ɗaya da dukkan mazaɓu na jihar Kano. Ba inda aikin mai girma gwamna Abba ya zaga ba. Mai girma gwamna Abba ne yake sa ciyamomi suke shiga lungu da sako suke yin aiki. Kai, mai girma gwamna ba iyaka ciyamomi, hatta kansiloli ya ba su kuɗaɗe sun shiga dukkan mazaɓunsu sun gudanar da ayyuka. In ka je za ka gani, hannu ya taɓa kuma ido ya gani. Wannan tsari na ƙungiyar Abba K Yusuf Go Again 2027 ta ɗauki ɗamara domin ci gaba da zagayawa domin dubo irin wannan ayyuka na jihar Kano gabaki ɗaya da dukkan 'yan gwagwarmaya wadda aka haɗa sarakta a akwati akwati domin kare muradan mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf, kare muradan al'ummar jihar Kano ne, saboda al'ummar jihar Kano ne suke son sa. A dan haka muke jin daɗi yadda muka ga al'umma har yau har gobe hankalinsu a kwance yake, kuma har yau har gobe suna tare da mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf. Ta haka wannan ƙungiya ta mu ta Abba K Yusuf Go Again 2027 tana ƙara neman 'yan gwagwarmaya na jihar Kano wanda aka yi gwagwarmaya da su tun da domin tsarin tallata mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf.
Abdulhamid Dan Malam Sheka kenan daga karamar hukumar Kumbotso, yankin da aka jiyo Aminu Abubakar Mai Kalwa da ke zaman shugaban ƙungiyar APC Peace and Unity Grassroots Mobilization na cewa yanzu kam lokaci ne na matasa.
Ya kamata mutum in zai bi mutum a siyasance ya gane shin wannan siyasa yake yi ko kuma mulki. Akwai wanda ba siyasa yake ba, mulki yake yi, komai sai dai a bi shi, ba dai shi a bashi shawara ya ɗauka ba. Akwai wanda kuma siyasa yake, wanda yake zai mu'amala da kowa da kowa, wanda kuma zai baka dama domin ka gudanar da duk abin da ya kamata ka taimaki al'umma. Musamman ma mu a ƙaramar hukumar Kumbotso, gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Akwai 'yan siyasa da ake so matasa wanda suka taso ana ganin za su iya abubuwa, amma ido ya rufe aka je aka kawo abin da bai dace ga al'umma ba. Kafin ka bi jagora, ka bi tarihinsa, ka ga ya za ka yi tafiya da shi, shine abin da ya kamata. Yanzu muna cikin wani kangi na siyasa wanda yake ba a barin 'yan siyasa su fito su zaɓa wa al'umma abin da ya dace. A baya za ga daga 2007 zuwa baya ana ba da dama a fito da ɗan takara, ɗan takara kuma ba zai zo ya ringa wahaltawa mutum ɗaya ba, sai dai ya ringa wahaltawa al'umma. Domin me? Al'umma ne suka fito da shi ya zama ɗan takara, ba wani jagora ne mutum ɗaya kawai yana zaune ya ce wane ne kawai dole kowa ya bi shi ba. To irin wannan idan aka ce wane ne, to wane nan da ya zama shugaba fa, shi wannan jagoran zai ringa kalla kullum shi zai kyautata, ba zai kyautata wa al'umma ba. Amma mu fatan mu matasa, duk wanda zai fito ya yi siyasa ya tsaya ya ga wanda jagoranci ya kamata ya bi, suwa ake ba dama, suwa ne ne suke yin siyasa. Mu yanzu a karamar hukumar Kumbotso muna nan muna tsare-tsaren mu, muna nan muna shiri al'umma, insha Allahu za mu fito mu nuna muku mutanen da ya dace a ba a siyasance, domin muna bincika duk wanda zai fito takara sai mun ga me kai, me kuma kake so za ka yi wa al'umma.
Honorable Aminu Abubakar Mai Kalwa kenan, dan siyasa a karamar hukumar Kumbotso. Da wannan kuma ku zo mu leka karamar hukumar Birni, inda aka je Dr. Muhammad Musa Zango na ayyana shigarsa jam'iyyar APC bayan kammala aiki a matakin gwamnatin tarayya, inda a jawabin da ya gabatar yake bayyana cewa ya yi haka ne domin ci gaba da hidimtawa al'umma.
APC Alheri! Yau na ga abin da ake cewa soyayya da ƙauna. Ba za ku ga abin da yake cikin zuciyata ba, amma ina cikin nishaɗi da jin daɗi. Ba zan ce kowa ba sai in ce alhamdulillahi. Na yi shekara kusan 35 ina ba da gudunmawa ta aikin gwamnati ta tarayya a Abuja. Amma duk shekarun nan, cikin ikon Allah, ina tare da 'yan uwana a grassroots. Yanzu kuma na bar aiki, amma ban gaji ba. Saboda haka sai na tsaya ne tunani, na ce yaya zan yi na dawo a ci gaba da taimakawa mutanenmu? Na bincika, na dudduba, na yi duk tambayu, na gama shawarwari na, na zo na karanta manifesto gaba ɗaya na duk fatinan nan, sai na ga ta fati ɗin APC ita ce na gamsu da ita, kuma ita ce na ganta all encompassing. Shi ne dalilin da isa na shigo wannan fati mai albarka. Kuma na hanga da torchlight, na gani akwai mutane masu karama, masu tausayi, masu jin kan mutane, masu kuma son ci gaba a Yankinmu da jiharmu da Najeriya, na gansu a cikin wannan fati namu na APC a nan wannan yanki.
Sai kuma Dr. Muhammad Musa Zangon Fate na nuna gamsuwa da jam'iyyar APC ne lokacin da wasu ke cewa wai ina kudan yake ma balantana romansa, a wasu kalaman barranta gidan siyasar Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau da Awwalu Waro mai zane ja'in ke yi, inda ya ce waccan magana ba ta da tushe ballantana makama.
Ya mutane za su ringa yada jita-jita wanda ba su da tabbas, mutane su ringa kiran ciwoyi Sardaunan Kano zai shiga jam'iyyar APC? Me APC take da shi da zai burge Sardaunan Kano? Me Sardauna imanta a APC? Jam'iyyar APC ba ta burge mu, ba ta ba mu sha'awa, kuma babu abin da zamu yi a cikin jam'iyyar APC. Jam'iyyar APC mu muka kirkire ta, muka yi ta, amma cikin butulci da cin amana da kuma san a iya, mutane suka yi hakkin ɗinta daga hannun mutanen kirki, suka zo suke kakaba al'umma uba ta rayuwa a yanzu a wannan gabar. Shine Sardaunan zai koma ciki, wanda kuma Sardaunan ina tabbatar ma da cewa idan jam'iyyar APC zai koma, ya fi ƙarfin a turo masa yan kiyakiya, yan caji and bell su ringa ƙoƙarin cewa ya za su shigar da shi. Sardauna mutumin Tinubu ne, Tinubu mutumin Sardauna ne, suna girmama juna. Tinubu kwanan nan yake yaban Sardaunan Kano da cikar shekara 70 ɗinsa a mutumin kirki, tare da yi masa fatan alkhairi. Wannan shine za a ce sai wasu sun biyo ta katanga suna cewa. To mu muna so mu gaya al'umma, Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau ƙofarsa a buɗe take da kowa. Mutum in ya zo neman garin Sardauna, Sardauna zai gan shi in ya so mai fatan alkhairi. Sardaunan Kano ƙofarsa a buɗe take, ba irin yan gumama bane, yan kiyake siyasa wanda ya su tura yaransa Abuja su farauto musu. In an ce ga bako yayi, sai sun auna nauyinsa, yana da kwari ko ba da kwari. Ba irin wannan mutanen bane. Muna tare da Sardaunan Kano a jam'iyyar PDP, no going back, no shaking. Ina son ƙara gaya mutane, Alhaji Bashir Hayatu Jantili, zakin gidan Sardaunan Kano, ba da kowa yake ba, riga ce ɗinka ba wuya, amma a daina canki canki. Kuma ina so in shaida 'yan Najeriya, tsunamin jam'iyyar PDP duk muke da yin awon gaba da jam'iyyar APC da yadda Allah ƙarƙashin jagorancin su Sardaunan Kano.
Honorable Awalu Waro mai zane ja'in kenan, ɗan siyasa a jam'iyyar PDP, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabi'u Ja'in da kuma Abdulkadir Muhammad Tukuntawa, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar, nake cewa wassalamu alaikum.